Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu, kamar dai yau yanda kuke gani abun ya juya. Yau mai tambaya ne wanda ya saba yi wa mutane tambaya, yau dai a shi za a yi wa. Ko daga kallon kuma za ku gane yau a shi za a yi wa tambayoyin, saboda za ku ga yanayin da yake ciki, a tsorace yake saboda yau ya shiga hannun Amal. To, Malam Usman Ismail Sabiya, masu kallo za su san menene sunanka. Yau kowa zai san waye Sabiya. Kowa yana ta ganin, yana ta jin Sabiya Sabiya, amma bai san tarihin Sabiya ba. To yau dai mutanen ka za su san waye Sabiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Kamar yadda mai tambaya ta tambaya, sunana Usman Ismail Usman, wanda aka fi sani da Malam Sabiya, kuma ko kuma a ce Sabiya 15. Sunana kamar yadda ya gabata, an haife ni a nan cikin garin Azare. Takaitaccen tarihi na in summary. An haife ni a nan cikin garin Azare a shekara na 1992. And then na fara primary school a Umar Faruk Primary School Azare, wanda na fara shi a 1998, kuma na gama a 2004.
1998.
Bayan na gama primary school, na tafi secondary school wanda na fara a Government Day Technical College Azare. Na vocational kenan. Na fara ta a 2004, na gama 2010. Bayan na yi wannan, cikin ikon Allah na tafi a shekaran 2010, na tafi Aminu Sale College of Education Azare. Yayin da a nan na yi NCE na. Na fara NCE 2010 to 2013, shekara 3 kenan.
Shekara 3.
Duba da a lokacin mun samu dan tsaiko na issues na provost da sauransu, ban yi graduating ba sai 2014, wanda na karanta Metalog Technology Education double major. Bayan nan daga wannan shekaran 2014 na gama, na samu aiki a 2014 din da SUBEB, ma'ana ma'aikatar ilimi ta haɗaka da ke jihar Bauchi, wanda na fara wannan aiki a 2014 to date, to yanzu haka. Bayan nan ina da yarintan na ɗan sami aiki kamar ana ɗan bani 33,000. So a lokacin na ɗauka aikin aiki nake sosai.
Aiki kake
Sai da na fara girma sai na ga shekarun ya fara tafiya, Expensive samun kuɗi, buƙatu ya yi yawa.
Tafiya. Buƙatu ya yi yawa.
Yes, da ƙyar da ƙyar dai sai na ɗan samu wani ƙalubale, duk da a cikin tarihin ne. In summary, an gayyace ni wani taro a College of Education, the undergraduate, sai na ga wata yarinya ta zo ta gaishe ni. A'a, sai in ce me giya nan? Sai ta ce ai ita tana digiri a GB, while lokacin yana da NCE.
Kana da
So sai abin ya dan bani tsoro. Ina koyarwa a makarantar da nake aiki again, sai na ga wata ɗaliba ta zo ta wadda na koyar da su suna JS 1 2, sai suka zo still muna staff ɗaya, ta zo teaching practice.
Ya baka
As ita kuma ta zo akan ita digiri ne, ni kuma ina da NCE.
Kai kuma kana da
A daidai wannan lokacin 2018 sai na ce ya kamata na tafi digiri.
Kishi ya motsa.
Yes, da na tafi digiri na tafi Abubakar Tafawa Balewa University Bauchi, wanda na fara karatu a 2018, na fara karanta Metalog Technology Education. A daidai wannan lokacin na gama wannan makaranta a 2022, wanda a daidai wannan lokaci yanzu haka ina service a Jigawa kenan, Dutse, ina wata na 5 insha Allah. So wannan shine takaitaccen tarihi na, kuma ni dan Izala ne National Headquarter Jos, wanda ina ɗaya daga cikin sakatare na social media na Katagum Zone gaba ɗaya.
Masha Allah.
Da dai abubuwan da ba a rasa Wannan shine takaitaccen tarihi na, tunda kin matsa.
Ba za a rasa ba. Eh, tunda an matsa an ji takaitaccen tarihin Sabiya. To Malam Sabiya, shin za mu iya sanin ta yaya Sabiya ya samo suna?
Amal.
Na'am.
Wannan suna Sabiya ya samo asali ne, akwai, bana mantawa, ina secondary school, akwai wani littafi a jiki, a littafin so an rubuta Sabiya a jiki. So akwai yayata wadda wataƙila ta ga wannan Interview ɗin class ɗinmu ɗaya, sunanta Hafsat Ismail. So sai take kira na da wannan littafin, notebook, exercise book ne haka. So sai take cewa kai Sabiya, sai take cewa Sabiya boy, Sabiya boy.
Sabiya boy.
So tun a lokacin sai sunan ya ɗan fara bina.
Ya fara Bunka, ya fara bunka, okay, mun gane.
So shine yadda suna Sabiya ya samu.
Suna.
Amma in fact ma mutane ya kamata su sani suna Sabiya ba suna bane ba, illa sunan wata ƙasa ne a Europe.
Sunan ƙasa ne ƙwarai. Sabiya sunan ƙasa ne.
Yawwa, a Europe kawai shine. Ita kuma
Yawwa, to Malam Sabiya, mun ga kana ta program, kana ta program, har kafarka tana da suna Sabiya 15 ba? To shin za mu iya sanin ta ya wannan Sabiya 15 ɗin ta kafu, ta samu asali?
Okay, ita wannan Sabiya 15, haka kawai ina zaune, duba da na fi ƙarfi
A social
a social media, na abin da zan ce na fi ƙarfi wajen social media. In fact gaskiya na ba tallata kaza ne kaza kaza. Sai na ga akwai abubuwan da ya zama na addini, for example wa'azi, kullum wa'azi wa'azi. So sai ina zaune sai na ce to ya za a yi, ya za a ce na dinga na ware lokacin wa'azi da lokacin tallace-tallacen biki, tallace-tallen naɗin sarauta da sauran fannin wasanni da sauran abubuwa ko wani abubuwa.
Tallace. Wasanni.
Sai in ce to ya kamata a bambanta Sabiya da kuma Sabiya 15, a ƙirƙiro wani waje da duk wanda ya ga wannan wajen waje ne na watsa labarai kawai, kamar na business ne.
Sabiya 15. Na business.
Yes, to dalilin da yasa na zauna ne wannan tunani kenan. Kuma ga 'yan uwa da suke wannan ɗina, yanzu ina ɗaukan foto na ƙwallo ko da logo na ƙwallo ina sawa a Sabiya ɗina. Sabi account, personal account ɗina.
Na Sabiya.
So minti 2 za a dinga min inbox, mutanen mu wadda addini sun ga cewa Sabiya bai dace da kai ba, ƙwallo bai dace da kai ba, kaza bai dace da kai ba.
Sabiya.
To hikiman ƙirƙiran Sabiya 15 shine kafan sadarwa ne kawai na neman kuɗi.
Na neman kuɗi, haka ne. kan komai zai iya faruwa.
Yes, kawai because social media, daga lokacin da na zauna ɗauki hoto na editing, na je nan na ɗauki nan, sai na tambayi kaina an ce me nake benefited? Na sa data na ƙona, na sa hoto, to na sa hoto me ya amfani al'umma?
Gaskiya kam.
For my own understanding ba, abin da na fuskanta, me ya amfani al'umma?
Eh, gaskiya.
Kawai dan na sa hoto na, to me ya amfani na sa hoto na?
Me amfani haka?
Menene zai amfani al'umma wanda idan na mutu za a dinga ɗaukan wannan abubuwan nan ana sawa? So shine.
Eh. To Malam Sabiya, kafar Sabiya 15 shin haɗaka ne ko kuma ko kuma ta mutum ɗaya ne?
Go ahead. Na'am.
Ita kafar Sabiya, ka gane abin da nake nufi?
Okay.
Kana ƙiƙƙifta mana ido.
Okay. Actually kafan Sabiya 15 ba haɗaka ba ne ba.
Sabiya.
Hasali da kika ji an ce CEO, CEO, so Yes, ni ne na ƙirƙire ta kuma ba tare da tallafin kowa ba, sai dai 'yan uwa masu ba da shawara.
CEO ƙwarai.
Sai dai ina da mataimaki na musamman wanda yake Mustapha Muhammad. Shi wannan mataimakin ɗan uwana ne, Mustapha Muhammad, wanda ake ce mar Giwa. Ɗan uwa ne kuma musamman assistant nawa ne a wannan
Hidima.
kafar sadarwa ɗin, wanda shi ne yake bani gudunmawa ta kowane lokaci.
coaching,
Sai kuma wadda za su zama da cewa 'yan wanda suke ba da
Ɗan shawarwari ko gudunmawoyi haka.
shawarwari da sauransu Mutane suna da yawa, yes. So amma ba haɗaka ba ne ba, ba ta da wani alaƙa da Yes, ta Sabiya ne da kuma ɗan uwana Mustapha Muhammad, haɗin yana ba da gudunmawa sosai.
Ba kawai ta Sabiya ne, ta karan kan Sabiya. Eh, masha Allah.
To shine.
To Malam Sabiya, shi wannan abu da kake da akwai wani, zan iya ce maka kamar ita wannan kafar Sabiya ta 15 Online News da interview da kake yi da mutane, kana samun wani abu haka?
Na'am. Eh, wani abu kamar ya?
Shi wannan hira da kake yi da mutane haka, kana samun kuɗi sosai, ana biyan ka?
Na'am.
Nawa ake biyan ka?
To, dude.
Dude.
So wannan interview da nake yi, akwai interview kashi 90 cikin 100 yakan zama ne kawai in zauna in ga menene zai amfani al'umma.
Zai amfani al'umma.
Idan an zauna an tattauna, wani irin abu ne da zai wayar da kan al'umma. Abin da kawai nake tunani kenan. Menene zai amfani al'umma, interview.
Da yawa in ba wasu ne suka neme ni ba. Sometimes kamar yanzu farkon fara da Sabiya 15, duk interview da aka yi ni na ɗauki nauyi, ni zan yi ɗauki kayayyaki na kamar da ke gani, ni zan sa komai, na yi komai ba tare da an ban ko sisi ba.
An ba.
So amma a daidai yanzu an kai stage ɗin da in mutum yana da buƙatan ya tattauna da kafan sadarwa na Sabiya 15, Definitely za ka biya time.
Na Sabiya.
Duba da wannan kafan sadarwa, za ki ga an kin zo za ki ga kayayyaki kala kala.
Da akwai kayayyakin aiki kan na zamani.
Na zamani. So wannan abun na farko dai, in za a interview da kai akan siyasa ko a mai gidanka na siyasa. Shin wannan mai gidan naka kawai don an faɗa shi kenan, shi Sabiya 15 me ya benefit? Kai ka bayyana ra'ayin mai gidanka kuma aka watsa ma, kuma duk kyauta, for free amal.
Haka ne. Eh, gaskiya kam.
For kyauta.
Gaskiya ba zai yi ba.
Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan, ko?
Eh.
To wannan kamar misali kai ka zo kai tallan ƙungiyar ka ta ƙwallon ƙafa. Kuma shi kenan ka tashi for free na watsa ƙwallon ƙafa.
For free, Eh, gaskiya kam.
I don't think so. Amma dai in summary shine a kafan sadarwa na Sabiya 15 a yanzu haka ana gayyatar ta, in kana da ra'ayi ka kira ta, kowane irin interview ne za a question da kai.
Kowane irin
Akwai kuma wanda in na zauna, misali yanzu ana cikin fuel scarcity ko kuma ana cikin fama da matsanancin hali da ake fama da shi, mutane suna talauci. Zan zauna in ce wane ne masanin tattalin arziki a cikin garin nan a Azare? Lecturer ne? A'a, wani dakta ne ko wani abu ne?
Mawaƙi haka ne.
Kawai sai na je in zauna a tattauna da shi, wataƙila a cikin wannan maganar sai wani ɗan uwa ya ji sai ya amfana.
Sai ya amfana, haka ne kam. To Malam Sabiya, duba da kai ka fi ƙarfi ta fannin addini. Duk wasu interview ɗinka da muke gani ya fi ƙarfi ta fannin addini. To amma yanzu mun ga ka shigo da wani tsari na fannin wasanni da tallace-tallace haka. To shin menene benefit ɗin haka?
So kamar yadda kowa ke iya gani shine fannin kafan sadarwa na Sabiya 15 shine kamar yadda na miki magana a baya ko? Ai na yi magana cewa wannan kafan sadarwar za ta iya yiwuwa. In na ce iya fannin addini ne, addini, addini ko? Yes.
Addini na.
So sai na ware ta. So that means yanzu akwai fannin tallace-tallace a kafan sadarwa. Za ki ga ko da yau mun samu tallace-tallace na ɗaurin aure, bukunkunan aure. Har yanzu ma magana da nake miki, Sabiya 15 Online News ba iya tallace-tallace, tana graphics. Za ta yi invitation, za ta yi flyers, za ta yi duk wani abu, wani abubuwa dai.
'Yan ƙanana ƙanana waɗanda ba za a rasa ba.
za ta gabatar da shi. Kamar yau mun samu tallace-tallace na ɗaurin aure. So mun posting ɗin wannan abubuwa. So abin da na sani shine ita wannan kafa ina iya tattaunawa akan ko da matsala da ta shafi ƙwallon ƙafa. All abin da Sabiya 15 ba za ta yi ba shine ni dai mutum ne wanda definitely ba na son kiɗa. Amma ba na son kiɗa, ba na jin kiɗa.
Ba ka son kiɗa.
Waya na babu kiɗa ko ɗaya. Ba na jin kiɗa.
Ba kai kama da mai jin kiɗa ba.
Ba haka ba ne ba, kawai dai in fact ba na son kiɗa.
Ba ka so kwata-kwata, ba ka da ra'ayin son kiɗa.
Ba na jin kiɗa. So shi yasa kuma na haka kafar sadarwa na Sabiya 15 ba za ki taɓa ganin ta a gun kiɗa ba. Duk abin da ya shafi kiɗa ba, no.
Gaskiya ba a taɓa ganin ta a wajen kiɗa ba sai dai haka.
Ba zan je ba. Ko ya ne ina iya yi in kiyaye. So amma fannin wasanni, fannin abubuwan da shari'a ba ta haramta ba, insha Allah we will try mu ga mun gabatar da wani abu.
Ba ta haramta ba duk kana yi. To Malam Usman Ismail, wane ƙalubale kake fuskanta duba da abun? Ka san hidima Ka san hidima ta social media sai ana yi ana wane ƙalubale kake fuskanta a irin wannan hidima duba da kana wannan da social media mutane?
Ƙalubale kamar yaya?
Ya kake?
Ƙalubale suna da yawa. Na farko, idan muka ɗauki ƙalubale namu na yankin mu gaba ɗaya a nan yankin mu na Azare, akwai rashin.